Tuma da labar kamar dawa, yanzu haka muna tare da baki da zamu duba wasu manyan batutuwa da ke faruwa a nan gida Najeriya, har ma mu leka a ƙasashen ƙetare mu ga yadda abubuwan ke kayawa. A hannuna na farko na tare da Kwamar Balarabe Rufa'i, wanda shine ƙungiyar sake gina arewacin Najeriya ta Rebuild Arewa Initiative for Development. Kwamar Balarabe, muna maka barka da shigowa cikin filin.
To, masha Allah, jama'a assalamu alaikum.
To kuma na tare da Kwamar Bitako Abubakar Umar, wanda shi ma shi ke magana da yan wannan wato ƙungiya ta sake gina arewacin Najeriya. Kwamar Bitako Abubakar Umar, kai ma ba bako ba ne, muna maka barka da shigo.
Assalamu alaikum jama'a, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
To kai tsaye, Kwamarar Balarabe, za mu fara da batun da ya nuna cewa kusan a cikin wannan wata da muke ciki an shiga matsanancin hawa farashi wanda ba a taɓa ganin irin shi ba. A watanni 3 da suka wuce, doya kwara 5 da ake sayarwa 10,000 yanzu ta koma kusan naira 22,000. Cikin watanni 3 kawai a ce kaya sun linka kuɗin su. Gwamnatin shugaba Tinubu tana ɗaukan matakai iri daban-daban na ganin ta sauƙaƙa ma 'yan ƙasa ko an daƙile matsalar abin da ya shafi saye da sayarwa. Me yasa kake ganin har yanzu abin da yake ci yake cinyewa, kullum farashi maimakon a ce ya hau ƙasa sai dai ka je na dulla sama? Ina ne kake ganin gwamnati ta gaza, ko 'yan kasuwa ne suka sha ƙarfin gwamnati, ko wata maƙarƙashiya shi da har yanzu ba a santa ba?
Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Walhamdulillahi rabbil alamin. Jama'a assalamu alaikum. Wato gaskiyar magana, wannan tashin harhawar kaya, musamman kayan abinci, don in ka duba sauran wato tashin inflation din na kayan abinci shine kusan kashi 40.9, wanda ba a taɓa samun irin wannan abu ba. Abinda wannan abin yake nufi shine kuɗin da kake samu da kake iya kula da kanka, yanzu ba za ka iya kula da kanka ba. Ko dai ka je ka yi bashi, ko ka je ka yi rance, ko ka yi maula, ko ka yi wani abu makamancin haka. Musamman ma'aikacin gwamnati wanda yake albashinsa ƙayyadajje ne, wanda kuma shi ma'aikacin gwamnati sai ya fita kasuwa, shi ma ɗan kasuwa zai samu. To wannan magana fa da ake ta cewar kaya suna tashi, daman akwai magana a ƙasa wanda ita hukuma da take fitar da ƙididdigar abubuwa da ake ciki tun shekara 2 ta fitar cewar 'yan Najeriya guda miliyan 133 suna ƙarƙashin wato matsanancin talauci a cikin miliyan 230 da muke cewa. To yanzu bayan shekara 2 nan, bayan cire tallafin mai, kusan in kai amfani da hankalinka to za ka iya ƙara samun wasu miliyan 50 da suka ƙaru a cikin wannan miliyan 100.
Wancan layin mutane sun ƙara
Eh, kaga kusan miliyan 180 da wani abu kenan suna ƙarƙashin matsanancin talauci. Sannan da wannan abin da yake kawo wannan abu, abin da yake kawo wannan abu shine wato irin ƙudure-ƙudure da gwamnatin tarayya takan zo da su.
Tsare-tsaren da manufofi.
Na farko, cire tallafi da aka yi na mai wannan hawan wannan gwamnati kusan yau shekara 1 kenan, shine ta'azzara duk wani abu da ka sani, saboda duk wata rayuwa da ɗan adam yake yi a wannan ƙasa to tana da alaƙa da mai. In noma kake yi, yana da alaƙa da mai, saboda za ka je ka ɗebo kayan nomanka ka shigo da su, za ka sai da su. Idan kasuwanci kake yi na masana'antu, sai ka sai mai, ka sa diesel a masana'antunka. Duk abin da ka sani na rayuwa, lokacin da aka cire wannan tallafin mai shine ya ninkin ba ninki. Saboda haka gaskiyar magana, wannan abu sakamakon wannan kuduri na gwamnati na cire tallafin mai ba tare da la'akari da mai zai je zai zo ba, na ɗaya kenan. Na biyu, naira wacce take bayan wannan gwamnati ta hau, kowa ya san ba ta gama taɓarɓarewa ba, sai gwamnati ce to ta saki wannan naira ta zama ta sake ta Eh, taimakanta farashi.
sakaka farashi.
To wannan abu na biyu shi ya ƙara kawo wannan matsalar rayuwa da kaga ana ciki. Sannan na uku, wannan gwamnati ba ta yi la'akari da irin wannan ƙididdiga ta talauci da aka ce mutane suke ciki ba. Aka zo aka ƙara kuɗin, aka zo aka ƙara kuɗin wuta.
Buhari da kwai shirin da a samu mutum miliyan 100 daga talauci. Baka cewa gwamnati ba ta sane da irin wa'annan abubuwa. An ƙaddamar da tsare-tsare, shugaba Buhari ya ƙaddamar da wannan shiri na mutum miliyan 100 ma samu da shi da talauci. Don haka gwamnati tana da ƙididdiga, tana sane cewa kuma idan aka yi kaza ga kaza zai faru. Sai dai kana iya cewa kila Ko cire tallafin mai ne shi ya haifar da haka ko, amma dai sai in ga
Gwamnati tana da tsare-tsarenta, amma tsare-tsaren ba sa aiki. Gaskiyan magana, talaucin nan da ake ciki, ni
Yanzu su an mutane miliyan 100 ba a tsamo su daga cikin
kullum Turawa sukan zo da tsare-tsarensu na a ce statistics kaza, ai an yi ƙididdiga kaza, akwai GDP, gross domestic product, akwai GNP, akwai menene, akwai menene. Amma magana ta gaskiya ita ce ka je inda al'umma suke, a nan za ka san ƙididdiga. Mutane ba sa iya su ci abinci saboda kuɗin da suke samu ba zai ishe shi ba, wanda ma suke aiki na. Sannan kuma in ka duba ita kanta ƙididdiga ta waɗanda suke cewa ba sa aikin suna nan da yawa. Sannan wanda suke aikin kuma, idan ka duba abin da ake kira wato underemployment, shin abin da suke samu ma yana isar su? Su ma suna nan da yawa. So saboda haka zancen a ce wata gwamnati ta yi wani tsari don ta bi mutane a kasuwa tana ba su 5,000 5,000, a ce wai ta fidda mutane 100, wannan kamar tatsuniya ce.
Bai aiki.
Ai bai yi ba, kai ma kuma ka sani, kai ka san halin da ake ciki na yunwa.
Ai su suna tare da masana can, suna tare da tsare-tsare, suna kalle da ƙasashen duniya ke tsama al'umma daga cikin talauci. Shi yasa tun lokacin shugaba bara aka kaddamar da wannan shiri na nan gaba ana so a cire da mutum miliyan 100 daga cikin talauci. To ba ka gani wannan tsarin ko ya yi aiki dai?
Na gaya maka Ai kamar tatsuniya ne. Kana ji fa, wannan ma'aikata ta ƙididdiga fa ba fa wata ma'aikata ce daga Kamaru ba ko daga Ghana ko daga Nijar, a'a, ma'aikata ce fa ta Najeriya fa. Ita ce ta fitar da wannan ƙididdiga ta cewa mutum miliyan 133 suna cikin matsanancin talauci, matsananci ba ma talauci ba, dan da bambanci. Kuma wannan ƙididdiga da aka fitar fa kafin a cire wannan tallafin mai ne. Kuma yanzu aka zo aka cire wannan tallafin mai. Idan wani yana can yana fitar da ƙididdigarsa, ai kuma sai kai amfani da hankali. Kowa zai iya fitar da ƙididdigarsa wacce za ta yi masa daidai da abin da yake
Bari in je wajen Comrade Bitako Abubakar Umar. Comrade, hauhawar farashi cikin wannan watan ta kai wanda ba ta taɓa kaiwa ba. Kana sanar da duk matakan da gwamnatin shugaba Tinubu ke ɗauka na ganin cewa al'amura sun daidaita. Amma lissafin da muka samu, doya da ake sai da kwara biyar 10,000 a nan Abuja yanzu ta kai kimanin naira 22,000. Ina kake ganin 'yan Najeriya za su iya tunkarar wannan yanayi da ake ciki, hakila a ce gwamnati ta gano bakin zaren?
To, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Kamar yadda kuma Balarabe Musa Balarabe Rufa ya yi sokaci, ya yi making points. To amma shi matsalar da aka samu kan muka samu kanmu a Najeriya, a matsayin mu 'yan Najeriya, abu ne na inna lillahi wa inna ilaihi raji'un na farko. Na biyu,
Kana ganin an faɗa annoba ne da kace?
Kwarai da gaske.
Na ji ka ce inna lillahi.
Kwarai da gaske, ana cikin wani yanayi ne wanda hankali ba ta ɗauka. Dalili ko shine akwai shugabanni dama da kuma gwamnati. Gwamnati, shugabanni su suke leading gwamnati to provide services, essential services.
A kawo ma 'yan ƙasa tsare-tsare da ci gabansu.
Ci gaba. Yau mun wayi gari, mataki na farko an samu akasi a kan irin shugabannin da muke da su. Ba su da interest na waɗanda suke shugabanta a zukatansu. Sincere political will ba su da shi. Mutumin da bai da political will na ya lura da harkokinka, Share na kula da shugabancin shugabanninmu na yanzu an samu rauni.
Tsarin na kula da shugabancin jama'a.
Tun da ku an samu rauni, komai ma zai iya biyo baya.
Amma me yasa kake budget ne ke ba a yi ko ko tsare-tsaren ba da tallafi ne ke ba a yi ko
Misali yanzu Ai, Budget na Najeriya bugun farko ne a shekaru na sama da 50, kuma a matsayin ɗalibin ilimi, masanin ilimi, tsohon malami wanda ya yi sama da shekara 35 ina field na karantarwa, budget na Najeriya, ka tambi kowa ya duk mai hankali zai iya ce ma ba a implementing 50% na budget na Najeriya. Almundana ake da da za a yi implementing tukuna bugu na farko.
Amma da ba a yi da ba a kai
Kar mu je wancan tukuna, kar mu nisa da wancan. Wannan wani topic ne for topic ne na Mai zaman kanshi.
mai zaman kanshi.
Mu dawo issue na Inflation da hawa-hawan farashi. Dama ai factors guda uku ne, dalilai alkalma guda uku ne Da ke kara abin nan.
da ke ƙara lula.
Kaga akwai conflict, rigingimun da Najeriya ta samu kanta, wanda mutane ba sa zuwa noma.
Idan production
In ka tafi gona sai a ɗauke ka. In kai sa'a ma kenan an ɗauke ka, an nemi diya, wala a kashe ka, ko kuma a'a, ka je ka yi noman, maƙiya sun je sun sa a dabbobi a gona, an cinye gaba ki ɗaya.
In ka je kasuwa
Ni manomi ne, an mun shekara 1, shekara 2, shekara 3. Kana fahimta ta? Factor ta biyu, akwai climatic change.
Sauyin yanayi.
Sauyin yanayi, wanda ni yanzu na shuka gona ta yau kwana 12 daga ran da aka shuka gona aka sa herbicide na kashe shayin, to ba a yi ruwa ba har yau.
Me yasa?
Ba ruwa. To kaga kenan.
Ba ruwa, ba baka tanaji
Ba ruwan sama. Kaga climatic change wanda yanzu kuma ka duba shi, watan nawa muke? Muna watan 7. Kaga automatically in ruwa ya sake dawowa sai a nemi shuki. In aka sake shuki, ka gani ruwa watan nawa yake daukewa? Watan 10 at most. Shin harvest din za a samu? Kaga another factor. Sai kuma wannan alkalma ta uku shine inconsistency da kuma value.
Kon gaba kon baya da ake.
Yawa, da kuma darajar naira mu. Darajar naira ba ta da daraja. Income ɗinka da kake samu ba zai iya siya maka. Yanzu director a kaman Jigawa, akwai lokacin da nake program, wani ya bugo ya ce Jigawa director yana karɓan 80,000.
Darakta na ma'aikata.
Director na ma'aikata ta jiha yana karɓan 80,000. Ni a jiha ta director na karɓan 140,000 zuwa da 50.
To yanzu kuma ba
To yanzu dare a duk jiya alkalama a Taraba, kasuwan Iware, buhun masara 70,000. Wannan ma ana nuna cewa ta sauka. Buhun masara amin 70,000, 70,000 a cikin 140,000 ko dubu ɗari da buhun masara nawa zai kama? Ba ta shinkafa, shinkafa mai bawo tana 65,000 a Taraba, inda hope ne na noman shinkafa, wanda manomi ɗaya zai iya fitar da buhu 2,000, buhu 1,000, buhu 500.
Can ake noma shinkafa.
Ake noma shinkafa, Babbar Cibiyar noma shinkafa ce.
cibiyar noman shinkafa.
To value, darajar naira, nairan ba ta da daraja.
To Comrade, ka lissafa abubuwa guda uku. Gwamnati tana tare da masana da waɗanda suka san kan abin. Ya ka lura da direction da kamun da ita wannan gwamnatin tana sanar da wannan alƙalamin, ta san kuma darajar naira ta kare, ta san akwai matsalar tsaro ta hana noma, ta san akwai low production, ƙarancin samar da abubuwan buƙata na cikin gida. Haka ake tafiya koko ba ta ɗaukar matakai kansu?
Eh to, ba za a ce gwamnatin ba ta ɗauka matakai ba. With all sense of fairness to shi president, ni kullum a nawa ra'ayi, Najeriya muna operating federalism. Rukunin gwamnati kashi uku ne: akwai ta karamar hukuma, akwai ta jiha, akwai ta tarayya. Kuma dukkan inta muna da shugaban kasa. Da kai da ni da Comrade Balarabe, tun da muke a Najeriya ban taba samun wata, ba a taba experience wani situation, yanayi wanda aka ce jiha ba ta samu federal allocation ɗinta ba, monthly federal allocation ɗinta ba. Shin ka an taba experience?
Kaso da ake bata daga
Kaso da ake bata ta budget. Shin ka taba jin haka wata ɗaya? To sai a ba da local government. In ba da yanzu Allah wa shi shugaba Tinubu albarka da ya yunkuri ya kai kotun koli aka disengaging, aka kwato ƙananan hukumomi, aka ciro su daga aljihunan Gwamnonin jiha.
aka kwato ƙananan gwamnoni.
Shekaru nawa ne aka pocketing ɗinsu, wanda subvention ɗinsu, kuɗaɗen da ake tura musu na ayyuka bunƙasan tattalin arzikin ƙasa da gina al'umma, gwamnoni su suke almundana da su, suke rubda ciki da su. Su ba su na jihan ba su sarrafa shi ba, na local government ɗin kazalika ba su sarrafa shi ba. Ana haka yanzu daga cire tallafin mai
To hannun jari
Shugaba Tinubu an yi ƙorafe-ƙorafe, aka je ya ba da palliative 20,000 zuwa 50,000.
Ga biliyan 5-5 da aka bayar.
Ga biliyan 5-5 da aka ba gwamnoni. Ni a matsayin ɗan jihar Taraba, a matsayin ɗan siyasa wanda ya yi takaran siyasa, ban ga wanda ya ce ya samu 20,000 ko 50,000 ba. Ban ga ina gwamna na ya fitar da tallafi ba, ni ban gan shi ba.
Biliyan miliyan 5,000 da aka ba a raba Taraba.
Ni ban gan shi ba. Kuma ba za ka samu mutum ɗaya wanda ya ce ya ga tallafin nan ba. Aka zo mataki na biyu, December, November, December last year, da za a tafi hutun cikon shekara. Kai ka sani a matsayinka na ɗan jarida, ni na sani a matsayina ɗan Najeriya, ɗan siyasa masani. Shugaban kasa ya ba da kuɗi, sanatoci miliyan 150, 'yan majalisar tarayya miliyan 100, akan a sayi hatsi, abinci, a je kowa ya je raba a constituency ɗinsa. Cin haka ya faru ko bai faru ba? Ni ban ga a constituency ɗina ba, kuma ban ga wanda ya ce ya gani ba. Yau kuma bugu na uku, yanzu ana faman za a yi zanga-zanga. Jiya zuwa jiya zuwa shekaran jiya zuwa jiya, shugaba Tinubu ya sake fitowa ya ce ya ba da tireloli 20-20 ne ko
740, 20-20 kowace jiha.
Kowace jiya. To ta gidan jiya ne za a kuma. Menene gidan jiya? Su waye masu karɓa?
Kwamar, kahin kai nisa, kana ne a ɗaukar, a daina ɗaukar lafi ka cokan ana ɗora ma shugaban kasa.
Falillahi hamd.
A dibi gwamnoni da ƙananan hukumomi.
Falillahi hamd, shine bayani.
Kwamar, mu je batu na biyu da za mu duba. Shugaban bankin na raya nahiyar Afirka baki ɗaya, wato African Development, Akinwumi Adesina, ya yi ya ce gwamnatin Najeriya ta tafka gagarumin kuskure da ta cire harajin da ta ɗora kan abincin da ake shigowa da shi. Wai ita gwamnati ta yi wannan ne ta cire wannan harajin, an shigo da abinci da magunguna sai su sauƙi a Najeriya, don haka sai su akwai ce. To wannan kamar mai da hannun agogo ne ba. In dai ana cewa ana cire harajin da abincin da ake shigowa da shi daga waje, shinkafar da ake shigowa da ita daga waje, masarar da ake shigowa da kayan kwalam da makwalashe da ake shigowa, to ba ranar da ita Najeriya za ta zama abin da Bature ke cewa productive nation. Yau masu noman shinkafa na gida su bunƙasa, masu noman masara na gida su bunƙasa, amma kuma ana cikin yunwa. Sai dai shi kaji matsayin shi Akinwumi Adesina. Me ka fahimta game da wannan matsayi ta shi?
To ai kamar kwan baya ne. Gwamnatin shugaba Buhari a shekara 8 ɗin da ya yi ta rufe boda, mutane suka shiga azaba.
tare da boda,
Kuɗin shinkafa daga babban buhu, wato 50 kg, daga 8,000 ya yi tsallan goro ya koma kusan 40,000 sakamakon rufe wannan boda. Ita wannan shinkafa da aka ce za a noma a gida, Allah ya sani shugaba Buhari ya yi amfani da bankin ƙasa, wato CBN, da sauran wato ma'aikatu da suke aiki da CBN, an kawo kuɗaɗe da yawa wanda aka ce an ba manoma, wanda aka ce an ba attajirai domin a je a yi noman wannan shinkafa. Amma kuma ita kanta shinkafar da aka ce an noma ta gidan da ita da ta wajen, kuɗin kusan kuɗin kankan suke yi. To saboda haka dai shi talaka
To wannan ya za a ce shinkafar da aka noma gida ba a biya mata kuɗin jirgi ba, kuma ce farashi da ko to yan kasuwa ne kenan.
shine Shine nake gaya maka, wancan rufe boda da aka yi bai haifar da ɗa mai ido ba. Wancan kuɗaɗe da aka ce an ɗiba an ba manoma, ba a ga inda aka kai wannan kuɗaɗe ba. Saboda haka cin hanci da rashawa da rashin bibiya na gwamnatin shugaba Buhari ya zama na cewar duk abin da aka yi duk bai zama na cewar sai tsare-tsare ya karye.
duk tsare-tsaren da ya kan takarda
To a wannan lokaci shi a shugaban bankin ci gaba na duniya da yake magana na Afirka, da yake wannan magana, yana magana ne ta ɓangaren wato sanin tattalin arziki, wanda maganarsa gaskiya ce. Idan ka zo ka ce yau ka buɗe boda a shigo da abinci, to insha Allahu za ka ga cewar wannan yankuri duk da aka yi daga baya na cewar manoman gida su
ai can da ka ce an yankuri, ai takarda ya kare ba a yi ba.
tsaya da Su tsaya da gindinsu kan cewar a samar da abinci wanda za a iya ci da 'yan ƙasa a cikin ƙasa, shi kuma zai iya samun matsala.
Amma abin da shi shugaban wannan banki bai sani ba shine shi ba a Najeriya yake ba, bai san ana yunwa ba.
banki
Na tabbatar ni yanda na san ana yunwa shi bai sani ba. Uzurin da zan mai kenan. To ina so yanzu in gaya masa cewar a Najeriya yunwa ake yi.
Ko ta ina neman
Mutane dusa suke ci. Duk wani ilimi da yake da shi na tattalin arziki Ya kare, ya bashi a gefe.
ya kare.
Mu yanzu abin da muke buƙata ba boda ba.
Ko ta sama
In abin da ya fi boda, in ta sama za a dinga jeho abincin. Saboda babu yadda za a yi kana mai gida ka sa kafarka ka fita da matarka da 'ya'yanka, ka san ba za su ci abinci ba. Hankalinka ya zama na ya kwanta, ba abin da ba za ka iya yi ba. Mutane sai yanzu ran nan nake karantawa, wani mutum ya je karɓar bashi a Kano, a unguwar take da suna ne unguwar nan a Kano ne, cikin garin Kano. Ya je karɓar bashi wajen mai shago, mai shago ya ce ba zai bashi ba, kuma bashin abinci ne, garin kwaki ma na dubu kuɗin da za a haɗa masa bai fi 2,000 ba. Iyalinsa suna jiransa a gida. Ya ce gaskiya ba zai iya bashi bashin nan ba, saboda ya ba mutane da yawa, shi kansa bayan da zai. Shine ya koma gefe ya je ya zauna da sa ran wataƙila wani zai iya taimaka masa. Ya awanni a gurin har bacci ya ɗauke shi. Sai wani mutum ya zo, sai yake tambaya wanda me yake a nan, ya daɗe a gurin nan. Sai mai kantin yake ga masa, kaji kaji, bashi yake so in bashi, ni kuma wallahi ba zan iya bashi ba, saboda duka mutanen unguwar nan yawanci ni nake ba su bashi. Sai ya ce me yake buƙata? Sai ya ce to ni zan biya masa, kama ƙara masa gashi. Wallahi an gama wannan kenan, sai aka je za a taso mutum, ashe mutum ya riga ya mutu.
Hasbunallahu wa ni'mal.
Yunwa ta kashe shi. To wannan yanayin da ake ciki, wani kuma ilimin tattalin arzikin ƙasa zaka zo mana da shi? Ai an ajiye wannan a gefe.
Duk wani muradi na cimma dogon zango
Saboda haka wanda suke kusa da shi za su iya gaya masa, wanda wataƙila sun ji wannan hirar, su gaya masa in bai sani ba, yunwa ake a Najeriya. Saboda haka dole ne ya zama na wajibi.
Ba wai ta boda.
Kuma kamar yadda kwamar ya faɗa, noman nan ba iya yinsa ake ba. Shekaran jiya nake ji a labarai an haɗa miliyan 200 an je an kai wa 'yan ta'adda a Zamfara kan wani yanki, suna so za su yi noma a ƙasar da take da gwamnati. Kuma a labarai na ji, kuna ai ba kwa faɗar jita-jita, ko ba haka ba ne? An haɗa kuɗi an kai musu. To a Sokoto ɗin nan, a Katsina ɗin nan, a Kaduna ɗin nan, a duk waɗannan gurare, duk inda ya kamata ake yin noman nan ba iya samu ake ana yi ba. To Zancen a ce wai za a kassara manoman gida a daina, ya kamata ya sani an huce wannan lissafin yanzu.
Bari in ji.
Inda tallafin da zai yi, wanda mu mun san cewar mutumin kirki ne, ya kamata ya kawo ɗauki a wannan ƙasa da a halin yanzu yunwa ake yi.
Shi Akinwumi Adesina.
Ƙwarai kuwa.
Kwamar Bitako Abubakar Umar, ka ji bayanan da shi Kwamar Balarabe Rufa'i ya yi. Tun lokacin da shugaba Buhari ya zo, ya ɗora 'yan ƙasar nan cewa mu tashi mu noma abin da za mu ci, mu ci abin da muka noma, farashin abu mai sai sauƙi. Najeriya tana da ƙasa noma, kamata a ce ƙasa ce da ta fitar da abinci ƙasashen ƙetare, ba wai ta ringa shigowa da abinci ba. Haka shugaba Buhari ya ɗora kan wannan ƙasa tare da taimakon shi gwamnan babban bankin Najeriya Godwin Emefiele, wanda duk kuɗaɗen da ya sa hannu ta wannan banki aka ba da su. Yanzu kuma shugaba Tinubu ya zo, duk tsare-tsare da aka ɗora ƙasar nan, ana cewa policy making, a ce yau Najeriya nan muka nufa, kamar a ce Amerika ta nan kaza, kowane shugaba ya zo nan Amerika ta nufa. Shugaba Buhari ya ɗora wannan ƙasa kan wannan layi. Yanzu kuma shugaba Tinubu ya zo ya ɓaɓɓako layin baki. A'a, ba ma wai a buɗe boda ba a ce a shigo da abincin, duk ma abincin da aka shigo da shi ba haraji. Da haka komi in dai abinci ne ka shigo gari. Kai me wace matsaya ka ɗauka?
Ito alhamdulillah, kaga faɗi ne kaman mu arewacin Najeriya ko faɗin wasa ne ko ya ne, wai la haula ba ta maganin yunwa. Ka duba dai girman kalmar la haula, wanda kalma ce cikin al'arshi, amma aka ce ba ta maganin yunwa.
Sai gero kenan.
Sai gero. Real yunwa kawai, manyunwaci ka kawo masa abinci ko ta yaya ne, baya son ya san ta yaya kai ka samo shi, kamar yadda shi kwamar ta yi bayani, ka gane? So maganan, of course, in ana kawo abinci, muna importing abinci a ƙasa Najeriya, Abin kunya ne.
Abin kunya ne.
Wannan ka is established, hakan ne. Sannan kuma ba na manta lokacin da ake kawo mana abinci su shinkafa, gaskiya an samu ƙarancin noma shinkafa a Najeriya. Wannan lalle haka ce. To amma abin magana shine, ƙarshen magana shine, Najeriya tana cikin wata matsalan abinci wanda shi shugaba Tinubu July ko 13 July, in ba na manta, shekara 2023, last year kenan, ta yi declaring state of emergency a food insecurity.
Noma abinci. An sa dokar ta ɓaci kan ko ta ina a samar da wadataccen.
Dokan ta ɓaci. Ko ta ina samu wadatar abinci. Amma wannan dokan ta ɓacin da ya kaddamar last year, yanzu shekara ɗaya kenan, ba ta haifar da ɗa ido ba. Daga aka announcing ɗinta, ni ban ga wani policy implementation ɗinta ba. Don a doka ta ɓaci ana sa
Amma ba har Jigawa an je an kaddamar da rabon taki ba?
Eh, ana sa rai a bunƙasa harkar noma gadan-gadan a dukkan faɗin Najeriya. Sannan kuma a cikin doka ta ɓace akwai wata masana'anta, Community National Commodity Board Agency or something like that, wanda commodity agency ina ita za ta yi tsare-tsaren abin nan, farashin kayan abinci na gida Najeriya. Cin an yi? Sannan kuma a cikin tsarin nan na doka ta ɓace ta harkar noma, duk wasu ana tsammani duk gonan gwamnati a faɗin Najeriya za a sake jaddada su. Gwamnati ita ma tana da gonakinta, wanda yara lokacin da muka tashi mun san gwamnati tana da gonakinta, kowanne senatorial district ko senatorial zone na kasa za a yi activated ɗinsu. Shin kaga akwai wani abu makamantan haka da aka ni a nawa la'akari da aka yi announcing kawai sai aka bar ta haka? To kaga an samu matsali a dukkan wahalhalun da Najeriya take shiga ciki, a fahimta ta ni personal, kuma a duk wani fahimtar masani wanda yana nan patriotic, shine an samu akasi na shugabanci. Karka kara, kar ka rage. Gwamnati in ta kawo policy mai kyau, in policy nan za ta taho ne da kuɗaɗe, ta in ta amayar da kuɗaɗen, waɗanda suke kusa da inda aka amayar da kuɗaɗen sai su lashe kuɗaɗen, sai su yo baya, sai ka ji shiru. Shi yasa matsalolin suke ta girma a koyaushe. Ya kai Munzali da ɗan Najeriya yanzu dusa yake saye ya ci. Kafin nan in tashi bacci, ko kuma ta tashi bacci, ko kai a matsayinka na ɗan jarida, in za ka faɗi ba sai taka, sai ka samu miss call biyar, 10 da account numbers. Mutum zai kira ka kamar shi ya kawo ka duniya a matsayin mahaifinka. Ka san mahaifinka ne, shi yake da iko a kanka, zai iya kiran ka sau 1000 ya gaya ma magana, ya ce ka masa kaza. To yanzu haka mutane suka koma.
To yanzu dai kana nan yanzu ba laifi ba ne Tinubu iya noma abin da za ta ci a maida ta ƙasar da za a iya sai dai a shigo.
Na wani lokaci, na wani lokaci, ba dindin ba. In shekara ɗaya ne, shekara 2, aka samu stability sai a sake ɗauke don a bunƙasa tattalin arzikin Najeriya, a baiwa manoma ƙwarin gwiwa na noma. Ai lokacin da shi shugaba Buhari da ya kawo issue na Anchor Borrowers a ƙarƙashin CBN, Ba manoma rance ƙarƙashin CBN, sannan aka yi creating wannan NIRSAL, wannan agency din.
Baiwa manoma rance.
Wallahi shekara ɗaya, biyu, in ka ga abun nan statistic na manoma wanda suke zuwa haji ya koma kamar lokacin da za mu ke yara. A duk da cewa an yi wawura da kuɗaɗen, a duk da cewa aka kakkange 'yan arewa inda ake noman, ake ɗiba, bankuna suka riƙa ɗiba kuɗaɗen suna baiwa 'yan kudu inda ba a noman su je su yi kasuwanci da kuɗin. Inda an yi checkmating wannan harkar Anchor Borrowers ɗin, ba yanzu ba ma na inda muke.
Wannan shine gaske magana. Aka zo aka yi sakaci, shugabanninmu na 'yan arewa su ma suka zo suka yi sakaci, suka zub da jiki haka a lamarin.
Sun yi bacci.
Sun yi bacci. Ni na san wani sanata wanda biliyan 2 aka bashi na Anchor Borrowers, bai yi applying ba, bai komai ba a wannan lokaci. Na san wani babba wanda kazalika shi ma biliyan 2 aka bashi, bai yi applying ba, bai komai ba.
Kawai an Ba hilin noma, ba takardar noma,
Ba filin noma, ba takardar noma.
Amma ya samu biliyan
Sai suka je suna ta bin manoma, mu ne manoman ai, a bi ka har gona tun baka girbe shinkafanka ba a saye. Ka san faji ne tsarin din, ba wai da kuɗi zaka maida ba, shinkafa ne zaka riƙa kowanne farming season zaka maida abin nan faji.
Ton na shinkafa.
Ton na shinkafa kaza, iya kuɗin da aka baka. Ana bin manoma ana saya. To nan ne aka fara samun hawa-hawan farashin amfanin gona a ƙasa
Wato noma don a samu abinci, sai aka samu tsada abinci.
Sai aka samu tsada ibizai, saboda yawancinsu suka karbi kuɗaɗen nan ba sa noman, suna jira ka kai manomi ka noma.
Su dan sai na yan 100,000 kaza hannunka.
Ka gani, sai aka zo aka samu substantial farmers din ga baki ɗaya abincinsu, kuɗaɗensu, tun da farashin abinci ya farashi, sai su substantial farmer, ma'ana manoman da suke noma kawai don su ciyar da iyalinsu, sai suka wayi gari suka ga cewa abincin da suke noma na yana da daraja a kasuwa, sai aka riƙa sayarwa, ba a barin na gida.
Kuma ba a je from the grassroots ba an noma wadatacce.
To daga ƙarshe mutum ya anshi kuɗi bai da abinci a gida, shi ma zai je kasuwa ne saya. Ya je kasuwa ya saya kuma sai ya tar kuɗin da yake da shi ɗin ba zai iya saya masa abin da ya sayar da ɗin ba.
Wato rashin gaskiya ta haifi rashin gaskiya kenan. Bari da wajen Comrade Balarabe Rufa'i.
Allah ya
Kuma a batu na uku kuma da za mu duba shine yadda shugaba Tinubu ya amince a ba da tirela guda 740 a raba ma jihohin Najeriya guda 36 har da birnin tarayya Abuja. Kusan kowace jiha za ta samu tirela 20. Amma dai na ga wasu sun yi ƙididdiga sun ce bai wuce duk iyali su sami kamar kofi 7 ba na wannan shinkafa. Wasu na bayyana cewar tun daga lokacin da 'yan siyasa suka fara sayan taliya da shinkafa don rabawa a zaɓe su, daga nan aka samu matsala ta hawa farashi. Kana ganin yanzu mai da 'yan Najeriya mabarata da wanda ake ba tallafin shinkafa mawani kila da a ce an ɗauki 'ya'yanka an kai su ƙasa waje shekaratu, ko an kai likita yana duba lafiyarka, ko an ɗauki miliyoyin kuɗi an baka kai noma, yanzu an dawo ana bin ka ga kofi kofi na shinkafa na unguwa, za a ɗan yi haƙuri na ɗan wani lokaci ne hakan zai wuce, ko dai kana ganin akwai matsala?
To, na farko dai gaskiya a tsarin ma gaskiya akwai rashin adalci, akwai rashin adalci. Domin kamar ni jihar da na fito, jihar Kano, wanda muke da mutum kusan miliyan 25, ka ce ka ba mu tirela 20, sannan ka je wata jiha Ka je wata jiha mai local government takwas, ka ba su mota ita ma 20.
Ka je Ebonyi.
Kuma ga ƙididdiga ta ƙasa ta nuna, wadda ma'aikatar ka ce ta nuna cewar talaucin da ake yi a wato arewa maso yamma ya ninka sau uku ko sau huɗu da waɗancan gurare. Gaskiya ma a cikin abin ma akwai wato rashin adalci.
Akwai abin da ake cewa vulnerable.
Banda rashin adalcin ma kuma akwai wato rashin wato jin nauyin al'umma ma. Saboda kamar yanzu a Kano, ni na yi takara a Kano, na yi takarar sanata. Ward guda 3,000 da nake da shi a Kano Central, wanda ya fi waɗansu jihohin, kamar ka ce ka tsaya gwamna ne a wata jihar.
Kano Central kawai.
Kano Central kawai, da local government kusan guda 16. Saboda haka, saboda gaskiyar magana, a wannan tsarin da aka zo da shi tun farko ma, tsarin da wanda suka yadda waɗanda muke zaɓa su je su wakilce mu suna da matsala.
Suna bacci.
Kuma wannan abin da aka zo da shi za a yi yadda aka mai da ka faɗa, an mai da mutane kamar almajirai, ba inda zai kai. In ma an kawo kenan an raba. Ai mu a Kano da aka kawo, sai da aka samu a wancan karan aka samu wani babban ma'aikacin gwamnati, shi da yaransa sun je suna cire abin suna sa a wani buhu, suna nema su karkatar da shi, a labarin da ya zo mana. To in ma an kawo din, baya zuwa hannun mutanen. Ga abubuwan da suke faruwa. Ballantana ma bai isa ba, ballantana ma tun farko yadda aka gina abun ba a gina shi a cikin adalci ba. Saboda haka shugabanni su sani Wannan fa maganar ba magana ce ta wai a ringa ɗauko tallafi ana kawowa ba. Magana ce ta a tsaya a yi abu saboda Allah da Annabi. Kuma yin abu saboda Allah da Annabi ba zai yiwu ba, saboda shugabannin da muke da su babu Allah da Annabin a gabansu.
Kana ganin tsare-tsaren ba na Na madubin dubaru.
Eh, tsare-tsaren. Kaga na farko, in kana so ka samar da abinci da gaske, kamar yadda Kwamar ya faɗa, ka zo ka yi declaring state of emergency, wato ko ta kwana akan harkar abinci.
Dokar ta ɓaci.
Kaga na farko sai ka duba cewar ka gaya 'yan ƙasa gaskiyar magana cewar irin yanayin noman da muke yi ba zai ci da mu ba. Sai ka canja wato land tenure system ma, inda gaske fa ake ƙasashe masu ci gaba, land tenure system ɗin nan sai ka canja shi.
Tsarin noman ma
Tsarin noman gabaki ɗaya sai ka canja shi. Akwai jihohi yanzu kamar jihar Niger, na ji daɗin yunkurin da gwamnan ya yi, duk da ban fara gani a ƙasa ba, amma dole ne in yaba masa, tunda ya je ya so taraktoci na noma.
Kana har yanzu noma na tuka-tuka.
Wannan ya nuna aniyar yana so ya noman zamani kenan. Idan yanzu a 'yan Najeriya mutum kashi a cikin mu wannan miliyan 200 da wani abu da ake, kusan kashi 65 duk manoma ne fa, shine sana'ar mu, kashi 65, amma ba ma iya ci da Najeriya. Ƙasashe masu ci gaba kamar America, kashi 5 ne suke manoma, duk sauran wasu ayyukan suke, amma suna iya ci da ƙasar har ma su sai da kayayyakinsu. Saboda me? Saboda tsarin da gwamnati ta kafa. Ba zance ne ka ce za ka so tirela ka ringa ba mutane ba, sai ka ce almajirai. Da gaske za a tsaya a yi abu, mutanen da ake zaɓa ne ba na gasken ba ne.
Kafin Balarabe, kafin mu je-
Su ma mutane, su ma mutane, dan kada in ba gwamnati, su ma mutane ƙarya suke yi, ƙarya suke yi. Wannan wahalar da suke ciki suna son su samu kansu a ciki ne.
Sun yadda kana ne dan Najeriya ya yadda ya ya sayi wannan wahala.
Ai ɗan Najeriya ƙarya yake yi, ƙarya yake yi.
Mu muka sai wannan wahala.
Mu muka siya da kanmu, saboda har yanzu wajen da yadda muke zaɓen shugabanninmu, mu ba dan Allah da Annabi muke zaɓen su ba, dan wani abin son zuciyarmu ne.
Kamar za mu tafi rabin lokaci nan da minti 1. Me ka fahimta game da wannan raba kofunan shinkafa ko tirolin shinkafa? Alfanu ne ko dai cin huska ne? Kamar za ka ji wasu suna ganin cin huska ne a sare ka ce.
Ni dai I'm sorry to say, iskanci ne kawai.
A kaɗan zaɓo wata kalma ce.
To, a renin wayo.
An rena ma talaka.
An rena ma ɗan Najeriya wayo.
To amma Balarabe,
Ai shi shugaban kasa ya san wanda ya baiwa, ba talakan Najeriya yake baiwa ba.
Gwamnoni yake ba.
Ya san wanda ya baiwa kawai, wanda ya hisa za su karɓa a hannunsa shi ya baiwa. To fi sabilillahi, mutum ne kai abu na farko al'umma ba su gani ba, channel din ne fa, the same channel, kai na biyu ba a gani ba, kai na uku ba a gani ba, kai ka kuma ka kai na huɗu, me za a gani? Kai ya fa iyatawa na ɗauki 10,000 na ce gashi, za ka je ƙauye ka baiwa iyalina, ka ansa, ka je suka buga min waya suka ce su ba su gani ba. Gobe kuma da za ka koma ƙauye na ce ma ga sake 10,000 ko 20 ka kai musu, suka ce mini baka iso ba ma, ba su ma ganka ba. Jibi kuma za ka tafi gidan ce iyata ga 100,000. Mahaukaci nike, kuma ba ni da aniyar in taimakawa iyalina. In dai zan riƙa adapting wannan formula, kai kaɗai zan riƙa aika.
Na kai ba shugaba ba ne kenan.
Ni ba shugaba ba ne. Family na da nake baka kuɗi ka kai musu ɗin ba su da muhimmanci a gare ni. Inda suna da muhimmanci, ko ni in je ko in nemi wata hanya kuma.
Ka canza wata.
In canja wata hanya tura musu sako. Fi sabilillahi, a inda duniya ta waye yanzu a 21st century, wallahi akwai tsoffin mata wanda suna da account a banki. Wata ɗaya da na je zan shuka gona ta, da na je na sauke buhun gyaɗa a gona, mata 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 waɗanda suka zo 27. Da na zo na biya, don ban tsammani hakan zai faru ba, na zo na biya su. Wata tsohuwa wanda bata san ina makaranta ba ta ce tana da account, saboda suna da program na Nigeria for Women na tsoffin mata gajiyayyu. A haka na riƙa tura musu kuɗi a ɗayansu.
Ta banki.
Ta banki. Me nake nufi a nan?
Yau in shugaban kasa yana son ya taimaka ma 'yan Najeriya ba tare da ya involving state government ba, zai kira shugaban bankin Najeriya, "Zo nan, ka je ka duba database na bankuna. Duk wanda bai da 1,000 a account ɗinsa gajiye ne, ko wanda bai da 5,000 a account ɗinsa gajiye ne. Ka dubi ai a kowanne mutum akwai abin ɗinsa, occupation ɗinsa ai da shekarunsa da me."
In Ma'aikacin gwamnati ne.
Duba mana. In ma ma'aikacin gwamnati ne, ai kowanne ma'aikacin gwamnati ɗaya yana goye da mutum akalla 10 a Najeriya, saboda in matanka ɗaya ce, akwai uba, akwai uwa, akwai yan uwa, kanninka, kaga akalla kana goye da mutum 10. Me yasa ba za a tura ma kowanne ma'aikacin gwamnati bugun farko 50,000 50,000 tukunna na wata uku uku, da na jiha da na tarayya da na karamar hukuma tukunna? Wallahi kaɗai su kaɗai in aka capturing, aka musu wannan bugun farko, malam, zaka ji kasa Najeriya tana nufasawa.
Ana shiga kasuwa.
Ana shiga kasuwa.
Kuma lokaci ya da zamu je hutu rabin lokaci, kuma buɗe layukan wayan mu, mu ji daga masu sauraron mu su ma wace gudunmawa za su ba da. Waɗanda aka ce mu kaɗan muna dawo.
Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara.